Harshen Indonisiya. Harshen Indonisiya shi ne harshen ƙasa kuma na hukuma a duk faɗin Indonisiya. Ita ce harshen sadarwa na hukuma da ake koyarwa a makarantu kuma ana amfani da ita don watsa shirye-shirye a cikin kafofin watsa labarai na lantarki da na dijital. Indonesia tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi harsuna da yawa, musamman harsuna uku, a duniya. Yawancin 'yan Indonesia suna magana da nasu harsunan yanki ko ƙabila. Waɗanda aka fi magana da su su ne Jaɓane da Sundan. Waɗannan harsunan yanki guda biyu sun yi tasiri sosai ga harshen Indonisiya. Harshen Indonisiya yana da yawan masu magana a faɗin ƙasar, tare da 'yan ƙasashen waje da ke zaune a ƙasashen waje. Harshen Indonisiya yana ɗaya daga cikin harsunan da aka fi amfani da su a duniya. Baya ga mahimmancinsa na ƙasa, ana kuma amincewa da harshen Indonisiya a matsayin harshen hukuma a wasu ƙasashe, kamar Timor-Leste. Harshen Indonisiya a hukumance kuma ana amfani da shi a makarantu, jami'o'i, da cibiyoyi a duk faɗin duniya, musamman a Australia, Netherlands, Japan, Koriya ta Kudu, Timor-Leste, Vietnam, Taiwan, Amurka, Burtaniya, da sauransu. Asalin harshen Indonisiya. Indonesia tana da dogon tarihi na alaƙa da ƙasashen Turai, musamman tun zamanin mulkin mallaka. An yi amfani da wasu kalmomin harshen Indonisiya a cikin harsunan Turai da dama, musamman Dutch da Ingilishi. Harshen Indonisiya da kansa ya ƙunshi kalmomi da yawa da aka aro daga harsunan Turai, musamman Dutch, Portuguese, Spanish, da Ingilishi. Harshen Indonisiya kuma ya ƙunshi kalmomin aro da aka samo daga Sanskrit, Sinanci, da Larabci. Waɗannan kalmomin aro sun zama wani ɓangare na harshen Indonisiya, waɗanda abubuwa kamar kasuwanci da ayyukan addini suka rinjayi. Wannan tasirin ya ci gaba tun zamanin da a cikin tsibiran Indonisiya. Tushen harshen Indonisiya na yau da kullum shi ne Riau Malay. A tsawon lokaci, wannan harshe ya fuskanci canje-canje saboda amfani da shi a matsayin harshen aiki a cikin gwamnatin mulkin mallaka da kuma hanyoyin daidaita abubuwa daban-daban tun farkon ƙarni na shekara 20. Sunan harshen Indonisiya ya fara ne da sanarwar alkawarin matasa a ranar shekara 28 ga Oktoba, 1928. Wannan an yi shi ne don gujewa ra'ayin mulkin mallaka na harshe idan sunan Malay ya ci gaba da amfani. Harshen Indonisiya na yau da nau'ukan Malay da ake magana a Riau da yankin Malay. Har zuwa yau, harshen Indonisiya ya kasance harshe mai rai, yana ci gaba da samar da sabbin kalmomi ta hanyar ƙirƙira da kuma amfani da harsunan yanki da na ƙasashen waje. Duk da cewa sama da kashi 90% na 'yan Indonesia suna fahimta kuma suna magana da shi, harshen Indonisiya ba shi ne harshen uwa ga yawancin masu magana da shi ba. Yawancin 'yan Indonesia suna jin ɗaya daga cikin harsuna 748 a Indonesia a matsayin harshen uwa. Kalmar Indonesian galibi ana danganta ta da tsarin da ake amfani da shi a yanayi na yau da kullum.
Wannan nau'in harshe na yau da kullum yana da alaƙa da nau'ukan harshen Malay da ake amfani da su don sadarwa ta yau da kullum. Wannan yana nufin cewa masu magana da harshen Indonesiya galibi suna amfani da nau'in magana ko kuma suna haɗa shi da wasu yarukan Malay ko harshensu na asali. A halin yanzu, ana amfani da harshen Indonesiya sosai a jami'o'i, kafofin watsa labarai, adabi, software, wasiƙun hukuma, da sauran dandali daban-daban na jama'a. Don haka za a iya cewa duk 'yan ƙasar Indonesiya suna amfani da harshen Indonesiya. Harshen Indonesiya a matsayin masu sauƙi. A cewar wasu masu bincike, ana iya koyon muhimman abubuwan da suka wajaba don sadarwa ta asali cikin 'yan makonni kaɗan. Ina tunatar da ku da ku tallafawa wannan tasha ta hanyar danna like, share, comments, subscribe, sannan ku danna alamar sanarwa domin ku sami sabbin bayanai daga wannan tasha. Na gode da kallon wannan bidiyon. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.